أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الغيث مباركا فأحيا به البلاد وأخرج به نبات كل شيء رزقا للعباد. نحمده تبارك وتعالى حمدا ما شكره إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، ونعوذ بنور وجهه الكريم من الوعيد بسوء المهاد، ونرجوه تحقيق الأمل في الوعد والمعاد، ونسأله النصر في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. أشهد أن لا إله إلا الله المضل الهادي المنزه الذات عن الأشباه والأنداد، سبقت كلمته أن من أطاعه عز في الأرض وساد، ومن كفر أمهله وهو له بالمرصاد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأسياد، خير من دعا وهدى وبالخير العظيم جاد، المبعوث رحمة فينا وبشفاعته يغاث العباد، المبشر بالأخوة والمحبة ونبذ الغل والأحقاد، أشجع الناس قاطبة إذا دعا داعي الجهاد. اللهم صل وسلم وبارك عليه حيث الصلاة عليه لنا خير زاد. ما نادى للصلاة مناد، وكلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون إلى يوم التناد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina yi muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin sanin sharuɗɗan amsar addu'o'i tare da koyon addu'o'i ingantattu. Wannan shine darasi na biyar daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharh Sahih al-Azkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan. Ya uwa musulmi, ba da ɓacin lokaci ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala nake roko ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce, وفي هذا الدرس نتعرف سويا على ما يقال في التشهد في الصلاة. A cikin wannan darasi na biyar kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Na farko, ma yuqalu fi tashahhudi fi salah, abin da za a faɗa a cikin tahiyar sallah. Na biyu, wa ma yaqulu man buliya bil waswasati fi imani, menene wanda aka jarrabe shi da waswasi a imaninsa zai ce? Ma'ana addu'a da ya kamata wanda aka jarrabe shi da shakka a cikin imaninsa ya kamata ya karanta. Na uku, wa fadli zikiri, da falalar yin zikiri. Na huɗu, wa ba'd azkar al-istiqaz min an-nawmi, da sashen zikiran tashi daga bacci. Na biyar, wa du'a'i dhahabi ila al-masjidi, da addu'ar tafiya zuwa masallaci. Wa du'a'i al-istiftahi wa du'a'i ar-raf'i min ar-ruku'i, da addu'ar buɗe sallah da addu'ar dagowa daga ruku'i. Wa du'a'i sujudi, da addu'ar da za a yi a cikin sujjada. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد, da sigan salati ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan karatun tahiya na ƙarshe. Waɗannan abibai guda takwas da muka ambata su ne ababen da wannan darasi na biyar takaitu a kai, kuma kamar yadda muka tsara za mu ɗauki ta farko zuwa ta huɗu kawai a cikin wannan zama.
Sai mu kammala gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الرابع عشر, na 14 daga addu'o'in da za mu ɗauka, at-tashahhudi, karatun tahiya. Fi sahihaini, ya zo cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, an Abdullahi ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu qal, yardan Allah ya tabbata a gare shi ya ce, kunna naqulu tahiyyata fi salah, mun kasance muna namu irin tahiya a cikin sallah, wato kamar mutum ya ce assalamu ala Allahi, aminci ya tabbata ga Allah. Wa nusammi, kuma muna ambaton sunaye, wato isar da sallama ga mala'iku da mutanen ƙwarai, duk wannan a cikin sallah. Wa yusallimu ba'duna ala ba'd, har sashenmu yana iya sallama ga sashe. Fasami'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ji abin da muke cewa. Faƙala qulu, sai ya ce ku ce, attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine karatun tahiyya a cikin sallah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. Sai ya ce, fa innakum idza fa'altum dhalik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle idan kuka aikata haka, wannan tahiyya da na koya muku, faqad sallamtum ala kulli abdin lillahi salihin fis sama'i wal ard, to hakika kun yi sallama ga duk wani bawan Allah nagari a sama da kasa. Wannan shine tahiyya. Sai malam ya ce, wa ma'ana qawlihi kunna naqulu tahiyya, kuma ma'anar fadinsa kunna naqulu tahiyya ai tashahhud, wato karatun tahiyya. Kamar yadda muka ce suna cewa assalamu ala Allahi, aminci tabbata ga Allah. Sai malam ya ce, wa ma'ana qawlihi wa nusammi, kuma ma'anar fadinsa wa nusammi ai nadhkuru asma'a fa naqul, wato muna ambaton sunaye sai mu ce assalamu ala Jibrila, amincin Allah ya tabbata ga Jibril, wassalamu ala Mika'ila, kuma amincin Allah ya tabbata ga Mika'il. Wa ma'ana qawlihi as-salawatu, kuma ma'anar fadinsa as-salawatu ay as-salawatu shar'iyya, wato salloli a shari'ance, was-salawatu lughawiyya, da salatai a lughance. As-salawatu shar'iyya da salawatu lughawiyya abibai biyu ne, suna da suna ɗaya amma ma'anarsu daban-daban ne. Kalmar as-sala idan ya zo cikin Larabci akwai yadda malumman Larabci suke fassara shi. Kazalika idan ya zo wurin malumma na hadisi ko na usul ko na fikhu akwai yadda suke fassara shi. A cikin wannan littafi malam ya takaita mana ma'anarsu domin mu san me yake nufi da faɗin shi Ay as-salawatu ash-shar'iyya was-salawatu al-lughawiyya. Sai malam ya ce, was-salawatu ash-shar'iyya, salloli a shari'ance, hiya as-salawatu al-khamsu allati nusalliha wa salawatu an-nawafil, ita ce salloli biyar ɗin da muke yi da kuma ta nafila, wanda wannan sallah imma na farilla ko na nafila ya ƙunshi sai da tsarki da alwala da kuma bigiri mai kyau da kuma tufa tsarkakakke. Wannan shine as-salawatu shar'iyya. Malam ya ce, amma as-salawatu lughawiyya, amma salatai a lughance, a yaren Larabci, fa hiya bi ma'na du'a, to ita ce da ma'ana yin addu'a. Sai malam ya ce, fa kullu hadhihi lillahi subhanahu wa ta'ala, dukkan waɗannan na Allah subhanahu wa ta'ala ne kadai. La yajuzu li ahadin an yasrifa shay'an minha li ghayri Allah subhanahu wa ta'ala, kuma baya halatta ga wani ya karkatar da wani abu daga gare su ga wani Allah. Ma'ana, bai halasta ga wani ya yi sallah imma na shar'iyya wanda ya ƙunshi alwala, tsarki, bigiri mai kyau, tufa tsarkakakke, da kuma al-lughawiyya, abin da yake na addu'a, roko, isti'ana da kuma istighatha, duk baki da na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Wannan shine. Wa ma'ana qawlihi at-tayyibat, malam ya ce kuma ma'anar faɗinsa at-tayyibat, ay anna lillahi subhanahu wa ta'ala min al-awsaf atyabaha, wato lalle ga Allah subhanahu wa ta'ala ne mafi kyawun kwatance, wa min al-af'ali atyabaha, kuma daga ayyuka mafi kyawunta, wa min al-aqwali atyabaha, kuma daga zantuttuka mafi kyawunta. Walahu subhanahu wa ta'ala kadhalika min a'mali ibadi alqawliyya, kuma hakan tsarki ya tabbata gare shi daga cikin ayyukan bayi yana da ta zance, wal fi'liyyati tayyiba, da kuma na aikace mai kyau. Wa ma'ana qawlihi ibadallahi salihin, malam ya ce ko ma'anar fadinsa ibadallahi salihin, ay alladhina ta'abbadu lillah, wato waɗanda suka bauta wa Allah, fatadhallalu lahu bit-ta'a, kuma suke kankan da kai a gare shi, imtithalan lil amri, bisa bin umarni, wajtinaban lin nahyi, da nisanta ga hani. Wa yadkhulu fihim al mala'ika, malam ya ce waɗanga bayi sun hada da mala'iku, wal anbiya'u was sahaba, da annabawa da sahabbai, wattabi'una, da mabiya bayansu, wato tabi'ai, was-salihuna, da salihan bayi daga cikin aljanu da kuma mutane. Sai malam ya ce, min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, alfadhu tashahhudi tawqifiyya, lafazzan karatun tahiya tawqifiyya ce, fala yasihhu tashahhudu bighairiha, don haka bai inganta a yi karatun tahiya da wani lafazin ba. الثانية، na biyu, استحباب البداءة بالنفس عند الدعاء، ana son a fara yi wa kai addu'a a lokacin addu'a, wato a sanda ka zo za ka yi addu'a, ka fara gabatar da naka bukatu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sa'annan waɗanda ka tuna da su sai ka ambace su a cikin addu'a.
Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, alkhamisu ashara, na 15 daga addu'o'in da za mu ɗauka, man buliya bil waswasa, wanda aka jarrabe shi da waswasi. Fi sahihaini, ya zo cikin sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, hadisi ingantacce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya'ti shaitanu ahadakum fayaqul, shaiɗan zai zo wa ɗayanku sai ya ce, man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza? Man khalaqa kaza, man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza, wa ya halicci kaza? Hatta ya ƙula man khalaqa rabbak, har ya ce waye ya halicci Ubangijinka? Fa'iza balagahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan ya kai shi ga haka inda yake yi mai waswasin tambaya waye ya halicci Ubangijinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, falyasta'iz billah, to yayi isti'aza, ya nemi sari da Allah, wal yantahi, kuma ya hannu daga wannan tunani. Malam ya ce, wa ma'ana qawlihi man buliya bil waswasa, ma'anar fadinsa man buliya bil waswasa, ai man ja'ahu al waswasu min qibali shaitan, wato wanda waswasi ya zo mai daga shaiɗan, li yushakkikahu fil iman, domin ya sa shi shakkar imani. Malam ya ce, wa ma'ana qawlihi liyasta'iz, kuma ma'anar fadinsa liyasta'iz, ay yata'awwadhu billahi min ash-shaytanir rajim, wato ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan jifaffe. Wa ma'ana qawlihi liyantahi, kuma ma'anar fadinsa waliyantahi, ay yakuffu an at-tafkiri fi hadha al-amr, wato yayi watsi da waswasin da yake ciki game da wannan al'amari, kawai a matsayin shi na bawa ya mika wuya zuwa ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, babu ruwansa da wa ya halicci Allah, wa ya halicci Allah. Sai malam ya ce, min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine, al'ula, na farko, mashru'iyyatu listi'azati billahi 'inda alwaswas, shar'ancin neman tsari da Allah a lokacin waswasi. الثانية، na biyu, مجيء الشيطان ليوسوس للعبد دليل على قوة إيمان العبد، لأن الشيطان لا يوسوس لغير المؤمنين. Zuwan shaiɗan ga bawa har ya yi wa bawa waswasi shaida ce ta ƙarfin imanin bawa, domin shaiɗan baya waswasi ga wani mu'mini, wato duk waɗanda ba mu'minai ba a gurin shaiɗan babu ruwan shi da su, a gurin shi ya gama da su. Yanzu waɗanda yake mai da hankali a kansu su ne waɗanda suke da imani mai ƙarfi, sa'annan suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suke akan turba ko tafarkin addinin Musulunci. قال شيخنا حفظه الله تعالى, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, السادس عشر, na 16 daga addu'o'in da za mu ɗauka, Fadli zikri, shine falalar yin zikiri. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa, an Abi Musa radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Musa, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: قال النبي صلى الله عليه وسلم, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: mathalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin wanda ke ambaton ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda baya ambaton ubangijinsa, mathalul hayyi wal mayyit, ya ce misalin rayayye ne da matacce. Malam ya ce: min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, zikrullahi fihi hayatun lilqalb aw lilqulub, cikin ambaton Allah kaɗai ake samun rayuwa ga zuciya, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. A cikin ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne kaɗai zuciya take samun nutsuwa, zuciya take samun sa'ada ta duniya da kuma ta lahira. الثانية, na biyu, الذي لا يذكر ربه يموت قلبه وبدنه, wanda baya ambaton Allah Ubangijinsa, zuciyarsa da jikinsa za su mutu, wanda zai kai shi ga gafala, gafala kuma ya kai shi ga mummunar makoma har in ya koma zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan yanayi. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi, ya ce: as-sabi'u ashara, na 17 daga addu'o'in da za mu ɗauka, azkarul istiqaz minan naumi, zikiri yayin farkawa daga bacci. Ai ماذا يقول المسلم والمسلمة إذا استيقظ من النوم؟ Wato menene musulmi zai ce da abin da musulma za ta faɗa idan suka farka daga barci? Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Hudhaifata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Huzaifa, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن ينام قال, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan yana son ya yi bacci sai ya ce: bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka Allah zan mutu kuma da shi zan rayu. Wa idha istayqadha min manamihi qal, kuma idan ya farka daga barcinsa sai ya ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nushur. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya ɗauke ranmu, kuma gare shi ne makoma take. Wa ma'ana qawlihi amutu, malam ya ce ma'anar fadinsa amutu, ai mautun naumi, wato mutuwar bacci. Wa ma'ana qawlihi annushur, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa annushur, ai ba'thul mauta yawm al-qiyama, wato tayar da matattu ranar alkiyama. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko.
مشروعية ذكر الله تعالى عند النوم بقول باسمك اللهم أموت وأحيا. Shar'ancin ambaton Allah ta'ala a lokacin bacci da cewa bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka Allah zan mutu kuma da shi zan rayu. Wa inda listiqazi minan nawmi taqul, kuma a lokacin tashi daga barci ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana, dukkan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya ɗauke ranmu, wa ilaihin nushur, kuma gare shi ne makoma take. الثانية، na biyu, عظمة حب الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم مما جعلهم ينقلون عنه كل شيء. Girman soyayyen sahabbai ga Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya sanya su suke ruwaito komai daga gare shi. La nutilu alaikum ayyuhal ikhwatul mu'minuna wa ayyatuhal akhawatul mu'minat. Naktafi bi hadha alqadr wa sanukmil ma tabaqa lana gadan insha Allah. Yan uwa musulmi, a nan za mu saya sai mu kammala darasinmu gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa kuma in ya so. Ina roƙon Allah inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure gafarta mana. A nan nake sallama da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.